A halin yanzu a ƙasar Ghana ana zanga-zangar koro 'yan Najeriya daga Ghana, ma'ana ana zanga-zangar Nigeria must go. Mun taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, a watan Julai ɗin nan so wajen huɗu suna yin zanga-zangar nan. Kasan za ku yi mamakin me yasa wasu daga cikin 'yan Ghana suke zanga-zangar da cewa sai 'yan Najeriya sun bar musu ƙasar su. Ku bani minti kaɗan warware muku dalilin. Asalin abin ya samo asali ne bacin da wani ɗan ƙabilar Igbo wanda aka naɗa sarkin 'yan ƙabilar Igbo na ƙasar Ghana ya ce zai gina Igbo Village a ƙasar Ghana, ma'ana ƙauyen 'yan ƙabilar Igbo. Da ya siyi tamfatsetsen fili da nufin zai gina manya-manyan gidaje da babbar fadarsa ta sarautarsa, zai saka titunan sunayen manya-manyan 'yan Igbo da ke Najeriya. To taraf sai labari ya je kunnen 'yan gari fa. Aiko suka ce ba su yadda ba ma da masarautar tashi, ba su yadda da ya gina musu wani Igbo Village a garinsu ba. To fa shine tun lokacin ake kai ruwa rana, sai daga baya suka ce ma fa ai sai 'yan Najeriya sun bar musu ƙasar su. A zanga-zanga ta suna daga suna cewa fa Black Chinedu sai ya bar musu garin su, Ashawo must stop. Wasu daga cikin masu zanga-zanga suka ce ba su da matsala da kowane kabila a Najeriya fa, specifically suna kiran 'yan kabilar Igbo da su bar musu ƙasar su. Ainihin sai zargin da cewa fa an kawo musu cin naman mutane, sace mutane, ashawo wato karuwanci da ƙwayoyi da sauran laifukan da su suke tare da cewa ba sa yi a ƙasar su. To mu koma kan maganar sarkin kabilar Igbo wato Igbo King da ke Ghana. Daga baya ya fito ya janye maganarsa, ya ce ya fasa gina wannan Igbo Village ɗin da yake shirin ginawa, kuma tun a lokacin da aka yi magana ya fasa, kawai ana dawo da magana ne domin a ɓata masa suna. To kuma dai mene, wasu na ganin cewa fa tarihi ne ke shirin maimaita kansa. Dama a tarihi 'yan Najeriya ma sun yi wa 'yan Ghana "Ghana must go", wanda daga nan wannan jakar ta samo suna. Don su ma sun ce su rama fa, kada a ga laifin su. To ma da me ra'ayinku? Mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya haɗe kan ƙasashen Afirka ma baki ɗaya, ba ma iyaka Najeriya da Ghana ba. Allah samu dace.